Shafukan da suke yada batsa wanda yake jawo mutane yawaitan fasikanci da zinace-zinace. So sai wani ɗan Katsina ne ko ɗan Zamfara ne sai kawo motion majalisa ne, sai kawo motion a majalisa kan cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi doka ta toshe wa'innan shafukan batsan, ta yadda ko kana ƙasar ba za ka yi searching nashi ka samu, kamar yadda Saudiya ta yi. Haka aka yi, ya kawo wannan motion a majalisa, wanda yanzu kana Saudiya baka isa ka kai searching wani pornography ka kalla ba, ƙaryanka, sai in ka fita ƙasan, baka isa ba ne, duk sun toshe shi. Ba don kuma sai dan wa, sai don kula. Dama wannan haƙƙi ne na gwamnati, su mutane ba sa yi wa kansu control sai gwamnati ta musu. Komai da kake gani, gwamnati ita ke da haƙƙin kula da lafiyar mutane, kare dukiyansu, rayukansu, hankalinsu, abin da zai damu cakuɗa hankalinsu, gwamnati ke da haƙƙin kulawa. Kun fahimta? So abin mamaki, ai kaga wannan motion ɗin ko bai saba ma kowane addini ba. Haka ne? Bai saba wa kowace addini ba. Kowane addini zina haram ne. An gane? Addinin Kiristanci zina haram ne, Yahudanci zina haram ne, uwa uba Musulunci. So fa an zo da abin, ai za ka yi tunanin fa wannan motion ɗin ba wanda zai ce kar a yi ko? To an zo da motion ɗin majalisa da dama, wasu daga ce suka ce ba za a yi ba. Ko kunya ba su jawa fa, saboda da aka zo speaker su yi magana ya ce to wanda suke son supporting ɗin a daƙile wa'innan shafuka su yi magana. Akwai kalmar da aka ce su faɗa. Ai ko? Idan ba sa so sai su ce me? Ne. Hey, yan ne sun fi yawa mana. Allahu akbar. Najeriya kenan. Shi kenan yanzu sai aka ce an yi fatali da wannan ƙorafin. Da haka ba za a rufe shafukan batsa ba a Najeriya. Wanda shafukan batsan nan fa akwai wanda ko baka so sai ka buɗe shi. Sai ga wani yanzu kawai ka shiga Play Store ne kana so kawai kai downloading Qur'ani, kawai datan kana buɗe sai sun ma talla wannan shafuka. Sai ya dan yi seconds ɗin nan tukunna sannan kai downloading Qur'ani. Wato ka gane yan iska kawai aka tara a majalisa. Kai ba taɓa yan iska irin yan majalisun ne yanzu ba wallahi. Wai a ce a zo da motion wanda zai taimaki wanda ya saba wa duka ku, to waye a Najeriya in ba Kirista sai musulmi? Waye a Najeriya? Ba daga Kirista ba ne sai musulmi? To su wa'inda suka ce ba za a yin ba, su waye a majalisar? Pagan ne, ba su da addini ne? Kuma duk wannan abin shiru kake jin shi a ƙasar nan. Ba wanda ya magana, ba wanda ya dami ya magana kan wannan. Wannan kuma matsala ce wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo wa fushin Ubangiji. Ya hana ƙasar nan zama lafiya saboda yara ne ƙanana suna da waya, duk ya an lalata musu tunani. Ba haka ba ne? An lalata musu tunani. To yanzu an ce kowa ya ci gaba. Ba wata matsala ba ce. Wannan baya cikin muhimman abubuwan da ya kamata a lura a Najeriya. Wato duk wani abin da zai zama gyara ne a ƙasar nan ba a san shi. Wannan bai kamata mu ci wannan ɗan majalisar mu cincida shi ba, mu yi mishi jinjina a ji shi a mambarorinmu, to ba za ka ji shi ba. Ba za ka ji shi ba. Wa ma wani ma bai ma san ai wannan abin ba, bai ma sani ba. Abin fa da ya kamata mu dinga maganganu a kai ba ma yin shi. In wani daga cikinmu yanzu, wasu daga cikinsu ba su ne suka kawo motion na a daidaita gado ba? Ba su suka kawo ba a lokacin mulkin Jonathan? Har an yi karatu na ɗaya ta je, na biyu ko bata je ba. Haka ta je kaɗan ya rage a sa wannan dokan a Najeriya, kuma suka kawo, su suka kawo, kuma mutanen suka yi supporting nasu dan a kuntata wa musulmi. Amma mu musulmi zai kawo abu ƙwaya ɗaya. Yanzu ɗan majalisa na biyu kenan da suka kawo motion da zai taimaki ƙasar nan. Ɗan majalisa wannan Misau da jihar Bauchi ya kawo motion ya ce damar da ake bawa musulmi a Najeriya su yi addini yayi kaɗan. Sai haka muna buƙatan addition, a ƙara mana wata daman da za mu ringa yin wa addini. Shi kaɗai ya gama rawar shi ya tashi, ba wanda ya yi supporting nashi, ko a mambari ma baka ji ana magana sa.
Shikenan mu mun bari mu sai dai na campaign ko? Shikenan wani azabu wani azabu wani. Amma wanda zai zo ya kawo motion da zai taimaka san ba za mu ƙarfafa shi ba. Professor Mansur Isa Yalwa shi kaɗai ya tsaya, kusan ya tsaya wa wannan mutumi, wannan ɗan majalisa ɗan Bauchin nan da ya je aka yi fatali da wannan dokar, kuma ba ƙorafin da muka yi. To shi ma wanda ya zo da motion da zai taimaki mutane a kiyaye ganinsu da tunaninsu, saboda yadda tarbiyya ta lalace, shi ma an yi fatali da ta mai shiru. To wai tukunna in mu yi watsi da haƙƙin Allah, shi Allah ya kiyaye haƙƙin mu? Ƙarya muke wallahi. A bai yiwuwa. Da saboda haka in za mu daina munafinci, mu zo mu dinga duba abin da zai zama muhimmi. Ba batun magana mu zo muna batun maganan cewa wa za mu zaba, wannan duk ba ta da muhimmanci. Waye zai yi abin da ya dace shine mai muhimmanci. To abin da ya zama kasuwanci yanzu shine wa zai ba mu kuɗi muwa. Idan ka ji wasu lokuta ana tallata wani ana yabansa kamar mumbari zai tsage, to ya ba da kuɗi, ko kamar masallaci zai, an mutum duk kirkin san bai ba da kuɗi ba sai a mantar da shi. To bautan kuɗi muke yi ne. Allah ya kiyaye. Allah ya samu dace. Kaga kuma daga cikin abin da zai taimaki mutane akwai tsaye da dokar Allah. Da yanzu kaga kwanan nan, this is the first time da na gani a jihar Kano yau ne, shine an yi wa wani bulalan kazafi bulala 80. Ya yi ma wata mata aure kazafi, wanda ya so ya kashe mata aure, ya mata kazafin zina, wanda wannan ya so ya sanadiyar lalacewan aurenta. Bai kawo shaidu ba, kotu ta ba da umarnin a yi masa wa bulala 80. Kuma dama Allah ya ce bulala nawa za a yi? So sun mai bulala 80. Wannan shine first in history a Najeriya. Mu ba wanda ya isa hana mu shari'a ba, wallahi ba mu sai ba mu samu dama ba. To yanzu za a gabar ka jira ka jira ka ga kwana biyu, in dai Amnesty ta gani yar iska tsinanniya, za ka ji ta yi magana. Duk hayaniyarsu baya kariya kan innocent. Yanzu kai wannan kisan da aka yi aure, ka ji maganar su? Da ba yanzu barka ji wannan dan bulala 80 da aka yi, ko aka ji sun fara. To yaron yana da dama yanzu ya kai kotu a kwato mishi wa haƙƙinsa. Najeriya kenan. Shi yasa wannan tsinanniyar tsarin demokuraɗiyya ko Allah ya kawo ranar da za ta wargaje. Ya zama musulunci shine zai zama wa tsarin. Amma wannan ba abin da ya kama mana shekara nawa da sami yanci, wajen shekara 60. Amma har yau ba wutan wannan a Najeriya, ba wutan NEPA a Najeriya, har yau ba ruwan famfo a Najeriya, har yau ba ilimi. Akwai? Babu. Kai ka san likitoci nawa suka fita daga Najeriya suka gudu ƙasan waje kawai dai sai don su samu aiki? Likitoci 16,000 ne ƙwararru suka ba ƙasan nan. Wannan ba ni nake faɗa ba, a'a su suke faɗa, su masu abin. Ga gani shi talaka sai dai ya mutu kawai, sai dai ya mutu kawai in rashin lafiya. Amma ƙwararrun sun wa sun tafi ƙasan waje, sun je neman kuɗi saboda Najeriya bata gyaru, bata yi gyaru wanda za ta iya ɗaukar nauyinsu ba. Haka ake fa. Ba komai shekara nawa da samun yanci, kuma an naci sai demokuraɗiyyar. Eh, an naci sai dai a mutu. Kuma ba uwar da ta kawo mana in ba rabawan kai da cin zarafin juna ba, da danniya da zalunci da babakere da handama. Me ta kawo? Allah ya kiyaye, Allah ya kama da zama lafiya. Amma fa a tsarin in Allah ya taimaka aka samu wani jajirtacce, to kuma an samu jajirta a wasu kuraye a gefe. Kai fa tunda Allah ya Najeriya ba taɓa canza shugabanni ba, tun na jiya su suke shugaban jiya yau. To kai an yi moving forward, har yanzu ana backward.
Wato backward ever forward never kenan. Tun muna yara na cewa menene, you are the leader of tomorrow. Tun muna yana LEFM nan muke zuwa fa. Nan muna gama primary. Tun muna na ana you are leader of tomorrow. Har da gaji da waƙa. To gashi har mun girma. Tomorrow bai zo ko? Kai Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Kuma Allah ka san wani abu, akwai mutane ƙwarara da suke son gyaruwan ƙasan amma ba su da support. In iska kawai aka ajiye malam. Sai ka ga yanzu a samu shugaban ƙasa nagartacce, 'yan majalisa yan iska. Su zo, ya zo zai fa yi aiki su hana shi aiki. Ko kuma a samu 'yan majalisu nagartattu a samu shugaban ƙasa ɗan iska. Ya zo duk ya zo ko duk wanda bai bi shi bai nemi a yi waje da shi ko a dakatar da shi. Haka fa ake tafiya. Haka ake tafiya. To shi yasa muke faɗa cewa ku shiga siyasa, ku shiga duk matakan da ake shiga, wallahi ku shiga, kar ku jira. Ran da Allah ya tashi juyin jiyali a ƙasa da yasu da ku zai amfani. Kun gane ai? Kar kowa ya zauna, a ci gaba da gwagwarmaya. Masu karatun boko su yi, masu kasuwanci su yi. Wanda yake da daman shiga siyasa ya shiga. Daga ran da Allah ya tashi kawo gyara, in ba ku a wajen to da wa zai kawo gyara? Duk wannan hayaniyar da kake yi ake ta yi a kafa sabuwar jam'iyya ko a wala duk hayaniyar banza ce. Duk ba na jiyan ba ne? To kai wani option kake da shi a Najeriya in ba ka koma ga Allah ba? Wayanda fa suke so yanzu su ma su zo su kifar da wannan gwamnatin su kawo tasu, su ne fa suka yi mulki jiya. A ba su ba ne? A'a. To yanzu ya za a yi kenan? Kawai a koma ga Allah. Kana nan kana ta hayaniya, ba sai da ya hali ba. Mutum zai zo ya ce maku ceton ku zai yi. Ashe shine macecin. Ceton kanshi yake zo yi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Duk wanda yake da kyakkyawan niyya a ƙasar nan Allah ka san shi. Allah ka wato ainihin taimake shi. Akwai sanarwa da Malam Lada ya ce a yi ko jan hankali. Akwai wasu mummunan ɗabi'a da muke ji ana yi a garin nan, ya kamata a ja hankali. Yara ne wai idan ana ruwan sama sai su dinga bi lungu da saƙo suna kama kajin mutane. Ko su je su siyar ko su ci. Ya zo nan ba mummunan ɗabi'a ba ce. Wannan sata fa kenan fa. Ha? Sata ce. To yara ne yanzu wannan kamata yayi ka gane aka samo su abu a kawo su fada a musu bulala. Haka ake yi. Sai a je a siyar. Wai gangar liman suke zuwa. Kaga na farko dai iyayen yara ya kamata a ji hankali. Na biyu, manyan gari su sa ido. Ka gane ai. Ba ya zama hayaniyar siyasa kawai ba. Ba mu da wani abu wanda za mu kawo na ci gaban gari ne ko taimakon gari ya gyaro sai hayaniyar siyasa. Kowa ko yana da wanda ya riƙe, amma babu tunanin cewa a yaranmu da suke tasowa ya zama akwai mataki mai kyau da za a dinga ɗauka wajen ganin an ladabtar da wane da wane. Ba haka ya kamata a yi ba. Mu unguwar da muka zauna NDC, unguwar kaji da muka zauna, wallahi yaro in yi ba daidai ba ko har gida za a je a same shi. Wallahi sai dai ka ji ana jibgan mutum kawai, shikenan kawai, uwar shi ma bata isa ta hana ba. Ka gane ai? Har gida za a je a samu mutum. Mu a gaban mu aka yi wani mutum ne yake zuwa yana faɗa matarsa kawai, in gaya maka yana zuwa yana neman wata ƙaramar yarinya yana so ya lalata ta. In gaya maka matasa suka zo har cikin ɗakin matar shi suka fito da shi suka zane shi. Sai dai ƙarshe ba unguwan. Aka duk ɗan iska bai da wajen zama a unguwan. So amma sai zama kawai sai a bar yara kawai sai ga yaro ya shekara 10 shiga bai fa gagari kowa fa. Wanda aka tara maka yaran nan su 10 kai kaɗai za ka yi cin ubansu. To amma sai a ce wa yaro ya gagari mutane ko sai a ƙyale su. Iyayen za su ba yaro zai je abu ya zo da abubuwa a hannun iyaye ba za su tambaya ba ina ka samo shi, kuɗi ne ina, ba ruwansu. Yanzu yaron ka yana shekara 12, 13, ka gan shi da kuɗi, kai ya kamata ya riƙe kuɗi wannan lokacin? Ya kamata ya riƙe kuɗi? Ko nashi ne ka karɓa A mishi abin da ya dace, dan bai mallaki hankalin da zai abin da ya dace ba. To amma haka ake barin yara suna abubuwan da suka dama a gari. Shi yasa ka je ka ga duk sunan mu ya lalace. Ina ne unguwa Hausawa? Ina ne unguwa Hausawa? Har ma ka ji kunyar ciya daga wajen kake, ka ce kai daga wajen kake. Yanzu nan fa aka je masallaci nan, me sunan shi? A'a, Hayatul Islam. Ba ana Idi Festival ba da ake zuwa a je a yi dan taron nan da nan wannan kai kana nan ran da aka abin ya faru ko? Yaran mu ne daga nan suka je suka tada hayaniya a can da wuƙaƙe hannunsu. In ka ji maganganun da ake, abin ya dame ni. Ai yaran unguwa Hausa ne, ai sun yi ƙaurin suna, ni kuma dan can ne, dan ni ma dan nan ne. Ana zagin abin yana min zafi a rai. To ka gani ya abin zai mun, ya na iya to. Amma sun zo sun tada hayaniya a wajen da wuƙaƙe a hannunsu. Kuma yara ne aka ce duka ba su wuce shekara 12 zuwa 13 ba, sun zo suka yi hayaniya. To babban cikinsu ma da aka yi hayaniya bai wuce 15 ba. To yaushe zai zamanto ana irin wannan abubuwa? Ko ina hayaniya sai a ce nan, hayaniya sai a ce nan. Da yake mun san inda matsalolin suke, akwai guraren da su ne suke ba da contribution wanda duk lalacewan garin nan da an san su. Addu'a za mu yi ta yi dai Allah ya kawo ƙarshen wannan lamari, Allah kuma ya shiryar da mu. A nan za mu tsaya saboda lokaci ya kama tsayar da mutane. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya faru kowa baki ɗaya. Subhanakallahu wa hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.